Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. To, zan yi bayani akan halifanci. Halifanci, shugabanci a duniya. Tashin ƙiyama ba shakka kusa abin da zai faru. To me yasa muke wasa da rayuwanmu a nan duniya, sai ka ce ba za a maimaita ta ba a ranar tashin ƙiyama, kuma ba dawowa duniya? Kuma Allah ya bayyana mana cewa za mu ce ya maido mu duniya mu yi aikin da ba mu yi ba, sai ya ce a'a, ai ya riga ya ba mu shekaru, ya ba mu lokaci. To kamar yadda nake cewa, wato akwai wani abu wanda ba mu yi, ka shirya magana, wannan na bin wannan, don saboda kada a ce za a kawo ruɗu ko kuma rashin fahimta, to ba mu yi. Akwai abubuwa guda biyar ko guda huɗu wanda ya kamata mu shirya su. Idan an ce wa idh, to abu ne wanda yake ya riga ya huce, labari za a baka. To shin menene Allah subhanahu wa ta'ala ya fara yi? Wa idh qulna lil mala'ikati ne inni ja'ilun fil ardi khalifatan? Koko wa idh akhadha mithaqa rabbuka a cikin suratul A'rafi. Kun ga sai kun fahimci wannan. Idan muka ce wa idh akhadha mithaqa rabbuka min bani Adama, to ka gani kenan wannan sura ta 171 zuwa ta 172 a suratul A'rafi sai mun fahimce ta. Allah ya tattara mu kowanne tari da lokacinsa, ya ce mana alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijinku ba? Sai ya gaya mana, mun ce eh bala, kai ne ubangijinmu. Sai kuma ya ce shahidna, ku yi shaida, kada ku ce ranar tashin kiyama kun manta da wannan abu wanda muka yi cewa ni ne ubangijinku, ni ne rabb naku, ni ne zama ku komai da komai a duniya, ba wanda za ku je ku nema a gurinsa in ba ni ba, ba mai kare ku in ba ni ba, ba mai muku duk wani abin alheri ya kauda ku daga wulakanci in ba ni ba. Ya ce to kada ku ce kun manta. To sai kuma wa iz qulna lil mala'ikati isjudu, abin, wa iz qulna lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Shin bayan wannan ne sai Allah ya kawo wannan ayar koko ya aka yi? Ku je ku fahimta da kanku. To wane ne khalifa wanda zai yi shugabanci? Don saboda me? Don saboda ai abin da ya riga ya gaya mana, wanda muka yarda da shi cewa shi ne Rabb namu, shi ne zai mana komai da komai, shi ne Tinubu, shi ne duk gwamnan ku. Lokacin da nake chief medical officer ni ne. To kun gani kenan ashe wata ba ƙaramin abu ne ba kai ka fahimci addinin nan da kanka. To sai kuma abu kuma na uku, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imaman. Kaji kuma ga kuma kalma kuma. Bayan mashi jarabawa, wace jarabawa ce Allah ya mashi? Wane ne Allah? Waɗansu sun ce abubuwa ne guda biyar, su kaciya ne da mene, duk da ka je kai karatu da kanka, duk wani rikici. Dama Allah ya ce jadilu, ka je kai jidali da kanka, yadda ba za ka yi a ranar tashin kiyama gabansa ba. To menene inni ja'iluka linnasi imaman? Sai ku ce sallah. To amma an raba masallaci da wajen masallaci? Ai inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. A masallaci ai wa kake bauta mawa? Shin akwai abin da ya fi ruku'u da sujada?
Ka yi ruku'u da sujada ga Allah a masallaci, kuma waje ba za ka yi ba? To kun ga akwai rikici kenan. So masallaci shine farko aka ce ka yi abin da za ka yi shi a waje ya zama daidai, ku bauta ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, ku kaskantar da kanku, khushu'u ne da khudu'u, kuma baka wani abu sai abin da Allah ya ce ka yi ta koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka canza. Wani ne bai karanta Fatiha? Wani ne bai kallon gabas? To duk abin da ake na sallah, shin wai kai abin nan murnanka ne? Murnan Allah ne, koyi da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka yi shi ma in ka bar masallaci. To sai kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Suratul Ahzab, inna aradna, ya ce inna aradna, bai ce ba inna, kaga kuma sai ya sa abin nan ya ce mu, kaga kenan kana ciki, amana ce kuma wannan ba. Ya ce ya miƙa zuwa ga sama, sammai da ƙasai, duwatsu da ƙasa, sai suka ƙi amsa wannan amana. Amana ta me? Kada ka yi zalunci. Kuma za ka yi ka ba Allah hakkinsa. To waɗannan abubuwa guda huɗu sai suka ƙiya, sai ya ba mu, sai muka amsa. Da muka amsa fa sai ya ce a'a, mu jahilai ne, mu wato mun zalunci kanmu da muka anshi wannan amana, da saboda jahilai ne, ba mu san. To mu ce me yasa lokacin da ya kira mu jahilai? To amma ya ba mu ilimi. Ana baka ilimi ka zama jahilci? Ba jahilci, kai ba jahili ne ba. To kun gani kenan an gama. To sai kuma ce kuma ya Dawuda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bima anzalallah wala tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah. Sai kuma Annabi Adam alaihi salam. So kun gani kenan idan kuka ɗauki waɗannan wato abubuwa da suka faru guda biyar da iz ɗin wa iz wato maji. To kun kenan ashe ƴan uwana musulmi, tilas ku tashi ku tsaya ku fahimci rayuwarku ta wannan babban abu cewa Allah ne fa shugabanku. Na ce shine Tinubu, shine wa aka fara tura da suka fara zuwa, sai su Tafawa Balewa. Su ne Allah ne a wannan lokacin, ba wani abu. In kuka yi kun yi abin da Allah ya ba ku amana, ku ba Allah hakkinsa, hakki haƙuƙullah. Ina da littafi wani ɗan ƙarami ne bai da girma, haƙuƙullah, hakkin Allah, ko kuma karanta Shatibi, Mawafika, kusan hakkin Allah fa kun riƙe ma Allah hakkinsa, kun zalunci Allah. Mu nemi gafara mana. In ka nemi gafara, yaushe ne kake son gafarai? Bayan shekara 10 ko? To wato ni abin da ke bani mamaki, ba mu da hankali. In muka ji magana ba mu auna ta mu ga ina me take nufi, gaskiya ce ko ƙarya. To baka san, baka da duwawu ina zaka iya zama, baka da hannu me zaka iya ɗauka, baku da ilimin. Ko yanzu abin da ya sunan shi, littafin da kowane lokacin mu yana da shi, ƙawa'idi, ba a karantawa. Kowa na san lokacin nan da muka tashi kowa na da ƙawa'idi. To yanzu ba ƙawa'idin, ba san ma ko ba ana saidawa ba. Ba ke karanta ƙawa'idi. Ai kaɗan kaɗan ne, kamar yadda ka fara primary school ne, nursery. Ba nursery kake zuwa ba, ka sa abin aka je ka samu PhD. To ƴan uwana musulmi, wannan kalma khalifa mu fahimce ta. Allah ne shugabanmu, amma bai cikinmu don saboda ba shi ne ba. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan. Law kana fil ardi mala'ikatin yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minal mala'ikati rusulan ne ko rasula.
To tun da yake mu ne, to ya ce zai ɗauka daga cikinmu mu yi mashi aiki. To in kai kana deputy, kana ka zama abin nan mataimaki, za ka canza? Vice president ya isa ya canza abin da shugaban shi zai yi? Ai an ba mu labarin dangantakar marigayi Buhari da lawyer, sai ya je Ingila ya tambaye shi, ko da ke ba shi da lafiya. To wai me ya same mu? Wai sai girman kan banza, wai mu 'yan arewa, Bahaushe, Bahaushe mai sakarai wawa. To 'yan uwa, zan tsaya a nan, zan ci gaba da kuma bayani insha Allah.